Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau 10 ga watan Shawwal ko shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya darasinmu na Tadribin Rawi. Muna magana akan kaifiyar sama'il hadis wa tahammulihi. Kafin mu zo alƙismul khamis, a cikin zance lokaci ya ƙure mana, malam ya ce: wa qala Abu Ja'far bin Hamdan: kullu qawli al-Bukhari qala li fulan ardun wa munawala, wa ghayyara qaumun an al-ijazati bi akhbarana عن الإجازة بأخبرنا فلان أن فلانا حدثه أو أخبره، واختاره الخطابي وحكاه وهو ضعيف. ما ليشي وقد قال أبو جعفر شيني أحمد بن حمدان النيسابوري، dukkan maganganun Bukhari da yake cewa qala li fulanun ardun wa munawala, in ya ce qala li fulanun ardun wa munawala wa taqaddama annaha mahmulatun ala sama, ana ɗaukan wannan sama'i ne inda na Bukhari ne. Kuma wa anna galiban fil muzakara, yana faɗin haka ne a wancan muzakara. Muzakara kamar da ku sani, wani yana karanta, wani yana saurara. Malaman hadisi suna yin muzakara, kuma muzakara tana ƙara ƙarfin karatu, bal ita ne take tabbatar da ma karatu. Wa anna ba'dahum ja'alaha ta'liqan wa Ibn Manda ijaza. Wasu malaman sun ce ta'liqi ne za a ɗauke shi, Ibn Manda kuma ya ce ijaza ne. Wa abbara qaumun fi riwayati bis sama'i an al ijazati bi akhbarana fulanun anna fulanan haddathahu aw akhbarahu. Wasu mutanen suka ce a idan a riwaya ne bis sama'a, in an ce sama'a abinda mutum ya ji, ƙarfin sai ya zama kamar sama'i ne, kamar ya ji. Al-ikhbaru bis sama'i anil ijazati, to ana amfani ne da akhbarana fulanun ko kuma fulanun haddathahu ko akhbarahu. Fasta'malu lafzan lafza anna fil ijaza. Idan ijaza ne sai su kawo anna ɗin nan, anna ta ta'kidi, an gane ko? In kun lura anan, akhbarana fulanun anna fulanan haddathahu, to ilimin shine anna din, kawo kalmar anna ana nufin fil ijaza ne. واختاره الخطابي، الله يمسرama akai zaba, wa hakahu wa huwa da'if, ba'idun anil ish'ari bil ijazati, ba'idun anil ish'ari bil ijaza. Wa hakahu Iyad an ikhtiyari Abi Hatim Razi. Akwai hikayar Iyad shi Abu Hatim Razi ya abin da ya zaɓa kenan. Qala wa ankara ba'dhum hadha wa haqquhu an yunkira, an yunkar, dama hakkin sa shine a inkarin, fala ma'ana lahu yufhamu al-murad minhu. Wannan duk raddi ne suke akan ba su yadda da abun ba. Wala ti da ba a saba ba hadha al-wad'u fil mas'alati lughatan wala urfan. Duk wannan inkarin amfani da waɗannan lafuza ɗin ne akan sama'i. Qala Ibn Salam: wa huwa fi ma idza sami'a minhu al-isnad faqat. To wannan ƙarin bayani yake, idan ya ji isnadin ne kawai, wa ajaza lahu ma rawahu qaribun fa inna fiha ish'aran bi wujudi asli al-ikhbari. Ya ji isnadi, to sai ya halatta wato abin da ya ruwaito shi, wato ba ba'id qarib ba, ba ba'id ba, qarib, ma rawahu qaribun.
Ajaza lahu ma rawahu qaribun fa inna fiha ish'aran bi wujudi asli al-ikhbari. Eh, ma'ana wannan magana ba nesa take ba. Amfani da wannan kalma din akwai nuni na cewa akwai bashi labari din. Wa in ujmila al-mukhbiru bihi, ko da ba a faɗi waye ya ba da labarin ba, walam yazkurhu tafsilan, ba a faɗi shi mufassal ba. Qultu واستعمالها الآن في الإجازة شائع كما تقدم في العنعنة. Amfani da wannan kalma ta akhbarana din a cikin ijaza abu ne da yake ya yadu kamar yadda ake amfani da ita a cikin al'an'ana. واستعمل المتأخرون في الإجازة الواقعة في رواية من فوق الشيخ حرف عن. To da zo mun yi magana akan harafin anna, to akwai kuma an, to akwai الإجازة الواقعة في رواية من فوق الشيخ, wanda yake sama da malamin mai riwaya, suna amfani da kalmar an. Kamar yanzu malamin ka Zaidu, to na saman malamin ka shi kuma ta hanyar ijaza a yayi riwaya sai amfani da an. Fa yaqulu man sami'a shaykhan bi ijazatihi an shaykhin qara'atu ala fulanin an fulanin, kamar yadda yake gabata cikin al'an'ana. Mu'an'anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Qala Ibn Malik wa ma'ana an fi nahwi rawaitu an fulan wa anba'tuka an fulan المجاوزة, لأن المروي والمنبأ به مجاوز لمن أخذ عنه, كما halattawa ne kai riwaya daga gare shi. ثم إن المنبع من إطلاق حدثنا وأخبرنا في الإجازة والمناولة لا يزول بإباحة المجيز ذلك. Kun san an ari kalmar akhbarana da haddasana ana amfani da shi a cikin ijaza ko munawala, wanda mun yi bayani a gaba daga baya, an yi mun yi bayani a baya. La yazulu bi ibahati almujiz dhalika kama tadahu qaumun min almashayikh fi ijazatihim liman yujizuna, in sha'a qala haddathana wa in sha'a qala akhbarana, لأن إباحة الشيخ لا يغير بها الممنوع في المصطلح. Idan malami ya halatta maka ka yi amfani da wani lafazi cikin alfaz na riwaya, kamar yadda ya saba aka saba wasu malaman suna yin haka fi ijazatihim liman yujizuna, a wajen ijazozinsu ga wanda suke halattawa ko suke wa ijaza, sukan ce ya halatta maka ce haddathana ko kuma ka ce akhbarana. Suna yi, suna halatta haka, suna ba da dama ya haka. To amma halattawa maka, malami ya halatta maka kai riwaya da haddathana ko akhbarana, baya hana abin da ya gudana a mustalahin malamai su yi aiki da shi. Yana nan dai akan ka'ida ko da kai an halatta maka. Sai dai idan an zo bayani a ce ai shi wani malamin sa ya halatta masa yayi kaza. To sai wannan ƙarshen karatun wancan watan ne da muka tsaya. Yau za mu saki sabon karatu, shine alkitaba. Alkitaba min aksamit tahammul, shine rubutawa, hukuncin malami ya rubuta wa ɗalibi almukataba, ya je ya riwaya. Ga yadda abun yake, ku koma sama. Alƙismul khamis alkitabatu, wa hiya an yaktuba ash-shaykhu masmu'ahu li hadirin aw ghaibin bi khatihi aw bi amrihi. Ɗaya kenan. Yace wa hiya darbani: mujarradatun anil ijaza, ko kuma maqarunatun bi ajastuka ma katabtu laka ko ilaika wa nahwihi min ibaratil ijazati. Wa hadha fi sihhati wal quwwati kal munawalati al maqrunati. Wa amma al mujarradatu famana ar-riwayata biha qaumun, faminhum al-qadi al-Mawardi ash-Shafi'i, وأجازها كثيرون من المتقدمين والمتأخرين، منه أيوب السختياني Da Mansur da Allaisu wa ghairu wahidin min ash-shafi'in wa ashabi al-usul. Mala ya ce ismi na biyar shine min aqsami tahammul al-kitaba wa ibaratu Ibn Salah wa ghayruhu, wa ibaratu Ibn Salah wa ghayruhu al-mukataba. Ko dai a ce al-kitaba ko a ce al-mukataba. To menene wannan? An yaktuba ash-shaykhu masmu'ahu aw shay'an min hadisihi li hadirin indahu aw ghaibin anhu, sawa'un kataba bi khatihi aw kataba anhu bi amrihi. Malami ya rubuta wa, wato ya rubuta hadisansa ga wani wanda yake gashi kusa da shi hadir, ko kuma ga wani wanda yake nesa da shi baya tare da shi, ko dai ya rubuta masa bi khatihi da hannunsa, ko kuma ya sa wani ya rubuta a maimakonsa da umarninsa. To wannan shine almukataba kenan. Akwai riwayar da ake yi ta hanyar mukataba, ta hanyar rubutu, rubutun hadisansa da yake da shi ya rubuta maka ibaka a rubuce. Kun san abin da muka saba a riwaya, ɗalibi ya zauna a gaban malami ya karanta ya ji. To wannan ba karanta maka yayi ka ji ba, rubuta waye ya danka maka. To matsalar ita ce, shin in ka zo ka karanta waɗannan hadisan, to za ka ɗauka ka je ka yi riwaya? In ka je yin riwayar, me za ka ce? Kai da littafin aka ɗauka aka baka, rubuta maka yayi ya baka, to ya za ka yi? Cewa za ka yi haddasana? Kai dai ba gaya maka yi ba. Akhbarana, ba labari ya baka ba. To wannan shine kes ɗin da za mu tattauna akai yanzu. Malam ya ce wa hiya darbani: al-mukataba ɗin a ibarar su Ibn Salah, ko kuma alkitaba a ibarar Imam Suyuti, kashi biyu ne. Mujarrada anil ijaza, akwai mukatabar da take babu ijaza a cikinta, ba izinin riwaya, kawai baka rubutun aka yi. To amma wasu suka ce duk abin da aka ɗauka aka baka kam kama ma izini ne ai. Wasu suka ce a in baka yi, ya ce ka kai wa wani fa. Kun gane iskalin? In cewa ya ɗauki ka miƙa mun can fa. Wa maqrunatun bi ajastuka ma katabtu ilayka ko laka. Akwai kuma ijazar da akwai mukataba wanda idan ya baka din a rubuce zai ce kuma gashi ajastu laka ma katabtu ilaika, abin da na rubuta zuwa gare ka ko laka na baka, na maka izini ka je ka ruwaito shi. To kaga wannan ya fito fili, ya rubuta kuma ya faɗi ya yi izini ko na wannan cikin ibaratul ijaza. To wannan na ajastu laka ko ajastuka ma katabtu ilaika ko laka fi sihhati wal quwwati kal munawalati, ya ce aw ma katabtu lahu bihi ilaika wa nahu min ibarati al ijazati, wa hadha fi sihhati wal quwwati kal munawalati al maqrunati bil ijaza. Daidai yake da munawala wanda kun mun karanta munawala, a miƙa maka, a miƙa maka, a haɗa maka da izini. To wannan matsayin su ɗaya. Ita ma kitabar ai munawala ce da aka rubuta ba a miƙa ba. Wa amma alkitabatul mujarradatu anil ijazati, to kitaba ko almukataba wanda babu izinin riwaya a ce ba, famana ar-riwayatu biha qaumun, wasu mutane sun ce ba su yadda a riwaya da irin wannan tsarin ba. Duk malamin da ya ɗauki kawai hadisan sai miƙa maka zai iya ɗaukan wata ma'ana, an hana a riwaya da shekar wani ya je ya ce malami ya koya mai. Daga cikin wanda suka hana akwai Alqadi Abu Al-Hasan Al-Mawardi Ash-Shafi'i a cikin Alhawi, da kuma Imam Al-Amidi da Ibn Al-Qattan, duk waɗannan duk sun hana. Imam Al-Amidi a cikin Ahkamul Ahkam, shi kuma Ibn Al-Qattan a cikin Bayan Al-Wahm wal Iham. To wasu kuma sun halatta. Wa ajazaha kasiruna min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin, minhum Ayyub as-Sakhtiyani da Mansur da Al-Layth da Ibn Sa'ad, Lays ibn Sa'ad wa Ibn Sa'ad da Ibn Abi Sabra, duk sun halatta. Kenan waɗannan malaman suna ganin a iya yin riwaya ta mukataba ko da babu ijaza. Wa rawahu al-Baihaqi fi al-Madkhal anhum, ya ce wa fil babi asarun kasira an tabi'ina faman ba'dahum, wa kataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila ummalihi bil ahkami shahidatan liqawlihim. To kun san me hujjar su? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta hukunce hukunce, ko ya sa a rubuta hukunce hukunce, ya ba wa a ba ni sunan shi, ya ba wa ma'aikata wanda ya dora musu aiki a garuruka, ya ce gashi kuje. A ciki babu inda ya ce na muku izini ku karanta. Tak. Eh, duk wasiƙun da annabi ya tura mujarrada ne anil ijazati. Ana ganewa kuwa? Suka ce to kenan dai malami ya rubuta abu ya ɗauka baka, kamar yadda sahabban nan suka ɗauka suka je suka yi riwaya daga annabi, to kai ma za ka iya karɓan wannan zance ka je ka yi riwaya wa ɗalibanka, ka samu hadisai a bagas. Wa ghairu wahidin min ash-shafi'iyyina minhum Abu al-Musfir as-Sam'ani da ashabul usuli minhum ar-Razi. Mala ya ce wa huwa sahihul mashhur bayna ahli al-hadisi. Wannan shine sahihin zance shahararre tsakanin malaman hadisi. Wa yujadu fi musannafatihim kasiran kutiba ila fulanin qala haddathana fulan wal murad bihi hadha, duk ana faɗa. Wa huwa ma'mulun bihi indahum ma'dudun fil mawsuli, kuma ana irga wannan riwaya cikin hadisai mausulai. Min al hadisi duna al munqata, ba hadisi ne munqadi ba, saboda li ish'arihi bi ma'anar ijaza, saboda akwai nuni akan ma'anar an yi ma izini kai tunda an ɗauka an baka. Wa zada Sam'ani fa qala huwa aqwa min al ijazati. Sam'ani ya ce ai wannan ma ya ma fi ijaza ƙarfi yayi, mukataba din ba ta fi ijaza ƙarfi. Malam Qultu ya ce wa huwa mukhtaru bal aqwa min aksari suwaril munawalati, ma ya fi dukkan kamannin surori na munawala da muka faɗa. Ga dalili, wa fi Sahih Bukhari fil Aymani wan Nuzur, a cikin Kitabul Aymani wan Nuzur, wa kataba ilayya Muhammad bin Bashar, kaji mukataba din kenan. Wa kataba ilayya Muhammad bin Bashar, ya ce wa laysa fihi bil mukatabati an shuyukhihi ghairihi. Wa fihi wa fi Sahihi Muslim aidan ahadith kasira bil mukatabati fi asna'i sanadi. A cikin Muslim ma akwai hadisai da yawa da suka yi isharin mukataba kamar da ya zo a cikin tsakiyar sanadi. Minha ma akhrajahu, da Bukhari da Muslim rawaito daga Warrat, ya ce kataba Muawiya ila al-Mughira an iktub ilayya ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, fa kataba ilayhi. Kaji wannan mukataba ce zalla, babu ijaza. Alhadis fil qawli aqiba salah kenan. Wa akhraja, su biyan sun fitar daga Ibn Aun qala katabtu ila Nafi fa kataba ilayya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam aghara ala Bani Mustalik, har zuwa ƙarshen hadisin. Kaga katabtu ilayya wa kataba fa kataba ilayya, katabtu ila Nafi'in wa katabtu fa katabtu fa kataba ilayya.
Wa akhraja, wani dalilin kuma daga Salim abin Nazar, an kitabi rajulin min Aslama, rubutun da wani yayi daga kabila Aslam, min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, kataba ila Umar bin Ubaidullah hina sara ila al-Haruriyya yukhbiruhu bi hadithin wala tatamannaw liqa al-adu. Shi ma wa kataba, kaga an yi amfani da me? Mukataba. Wani dalilin, wa akhraja an Hisham qala kataba ilayya Yahya bin Abi Kasir daga Abdullahi ibn Abi Qatada an abihi marfu'an idza uqimat as-sala fala taqumu hatta tarawni. Shi ma wannan hadisin ta hanyar mukataba aka budda shi. Yanzu duka dai kun ga babu ijaza a ciki. Wa inda Muslimin hadisu Amir bin Sa'ad ibn Abi Waqqas qala kataba ila Jabir bin Samura ma'a gulami Nafi an akhbirni bi shay'in sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rubuta masa ya ce ba ni labarin da kaje ga manzo Allah. Fa kataba ilayya, ya rubuto mun, kaga mukataba. Sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm juma'atin, to ashiyatar rajm al-aslami, yammacin da za a jefe wannan al-aslami. Fa zakar hadisi, ya faɗa hadisi. Kaga dai wannan dalilai ne na nuna cewa ana iya wannan mukataba mujarrada anil ijaza. Thumma yakfi fi riwayati bil mukatabati fatu ay al maktub lahu khatt al katibi wa in lam taqum al bayyinatu alayhi. To sai wata matsala yanzu, idan an rubuta, to idan rubuto maka aka aiko maka, to ya za ka gane rubutun waye wajen faɗan sunan?
Ne malam ya za ka gane kaf nasa yau da gobe?
To Aka ce yana daga cikin abu mai muhimmanci ka gane rubutun malamin, don ba mamaki ya rubuta ya bayar ya aiko a kawo ma, baka san haɗin waye ba ne. Don haka ka gane wato abin da aka rubuto maka ɗin rubutun malam wane da wane ne, na wane ne, ko da babu hujja da ta tabbatar maka rubutunsa ne, amma dai ka tabbatar ka gane rubutunsa ne. Wasu malaman suka ce ba zai taɓa yiwuwa daga ganin rubutu kawai, riwayar hadisin daga ganin rubutu, watakila ba hannu da hannu ya baka ba, ya rubuta ya aiko a baka, sai ka tabbatar, sai ka ba da hujja da dalili cewa rubutun nasa ne. Wa minhum man sharata al-bayyinata alaihi, shine maganan wannan. Li'anna al-khatta yushbihu al-khatt, suka ce ai rubutu yana iya yin kama da rubutu. Kawai daga ganin rubutun malami ka ce na malami ne, kuma ka je a hadisi ka yada ka ce malam wani ya gaya mun. Al-khatt yushbihu al-khatt fala yajuzu i'timadun ala dhalika, ba a dogaro da wannan. To amma malam ce wa huwa da'if, wannan magana mai rauni ce. Qala Ibn Salah li'anna dhalika nadirun, wannan kaɗan ne yake faruwa. Wa zahiru anna khatt al-insani la yashtabihu bi ghayrihi. Shi Ibn Salah ya ce in kun lura rubutun wane yayi iri ɗaya da wane, ai nadiri ne. Yawwa, shine ma'anar nadirin, ka ga rubutun wani iri ɗaya da na wani, ya ce wannan nadir ne. In an ce abu nadir a larabci shine qalilul wuqu'a, qalilul alwuqu, dan kaɗan yake faruwa. To a shari'a kuma ba a hukunci bin nawadir, duk abin da nadir ne ba a ɗora hukuncin shari'a kan shi. Don haka yawanci kowane mutum za ka ga Allah da ikonsa rubutunsa iri ɗaya ne, iri daban ne. Duk da za ku zo ku rubuta sunanku, ka duba ikon Allah, ko ku rubuta jumla ɗaya layi ɗaya, kowa in kun kai 100 abin mamaki, kowa kaga da yanayin rubutunsa. Allah mai maganin mutane ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Don haka ya ce wa zahiru anna khatt al-insani la yashtabihu bi ghairihi wa la yaqau fihi al-ilbas, da ka ba wani rikitarwa ce.
Wa in kana al-katibu ghayra ash-shaykh fala budda min thubuti kaunihi thiqa. Idan wanda ya rubuta ba malamin ba ne fa, wataƙila malamin bai iya rubutu ba, irin su Ibn Taymiya ne ba su iya rubutu ba, duk da bai iya ba amma yana yi a hakan yake jin rubutun, shi yake gane kayansa, sai manya-manyan almajirai na kusa da shi. To dole ne wanda ya rubuta malami ya zama amintacce, dan in ba amintacce ba ne zai iya shigar da wani abu. Malam, ka duba yadda ake bin dukka akan ilimi. Wanda zai rubuta hadisai a maimakon ka, ka aike shi ya kai ya maka rubutu, sakataren ka wanda za ka sa ya rubuta maka wani abu a ma'aikata dole ya zama siƙa, dan zai iya maka ƙarya, kalma ɗaya zai ƙara a cikin wani abu wallahi ya zama matsala. Ka rubuta kar a bawa kowa, kar wanda aka bashi 20,000 a cikin ma'aikatan nan, ka ce maza maza ya buga. Kawai da ya zo ya buga rubutun nan sai ya cire kar ɗin, ya ce a bawa kowa 20,000. Akawunta kuma ya ɗauka ya karɓi akawun nan ba duk ya tutura kuɗi. Sai da ka dawo ka ce ya aka yi haka, cewa ne kar a bare ce ni ku ji ne kamar ka ce a bayar. Kuma zai iya yi da gangan, wallahi zai iya yi da gangan. Daka idan da gangan ne kaga kenan ba siƙa ba ne, ba amintacce ba ne. Daga nan ne malamai suke cewa duk wanda za ka ɗauke shi ya zama wakilinka ya rubuta wani abu a maimakonka, ko abu na addini ko na zamani ne, ka tabbatar siƙa ne, amintacce ne. In sani ko kun gane. Sakatarenka ne, a'a wani akawunta ne, a'a wani duk wani wanda dai in dai zai rubutu on behalf of you dole ya zama siƙa, saboda ya saba yana yin rubutu a maimakon ka, to zai iya aika wani abu fa da sunanka wanda yake ba na gaskiya ba. Yanzu wanda ake yawan aikensa banki da check, kullum ana bashi check yana kaiwa yana kaiwa, yau da gobe yana ganin signature ka, in ba siƙa ba ne, yau da gobe, yau da gobe yana gani yana kwafa, kafin ya je bankin nan zai tisa sau 15 a wani littafinsa ya ajiye, jibi ma ka bashi ya ajiye. Kai kana ganin ba zai iya ɗaukan signature ka ba, wata rana zai iya zuwa ka bashi jakar ka ko ka ce da komun cek, kai kana ganin bai iya ba, in ya yaga sai ya gwada, in ya yagi cek 10, in ya gwada watakila a ciki ya dace da guda 3. Shi sa dole wanda zai tsaya in dai marubuci ne, magatakarda ne a maimakon ka, to ya zama amintacce. Akwai kes ɗin da aka kawo ya buga min kai ƙwarai da gaske, an na rasa yadda zan yi wallahi. Mace ce ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce bata sake shi ba, bai sake ta ba. Ta rantse a gabana, ya rantse a gabana. Ke me shaida? Ta zaro takarda ta ce gata. Ya ce shi ba shi ya rubuta ba. Ta ce gashi rubutunsa ne ai. Ta ce, ya ce shi ba shi rubuta. Ta ce to yayi wani rubutun a haɗa, yayi wani rubutun kuma iri ɗaya ne. Na ce kai kai, ya ce wallahi ba ni na rubuta wa malam. Ta buga ta ce shi ya sake ta. Nai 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 sai da nai kwanaki da addu'a na sake dawa na haɗa su. Ya ce shi ne bai sake ta ba. Ke a ina aka samu takarda? Ta ce a kan miro madubinsa inda yake gyaran fuskarsa in zai fita, a nan ya rubuta ya ajiye da kuɗin cefane ya bara ya tafi. Ya ce wallahi bai rubuta takarda bai bata ba. Ta ce ya sake ta. Na buga na buga sai da na ja ta gefe na haɗa ta da Allah, na yi magiya na rarrashe ta. Ta ce gaskiya dai ni na rubuta. Wallahi tallahi ma inda ka san zabge ta da mari matan nan, duk da na ga ta girmama ni ta gaya mun gaskiya, da ba haka ba sai dai abin ya tafi. To amma me hukunci malam? Me hukunci? Yanzu kai ne ya za ka yi? Eh, Me? Yawwa, alƙawlu ƙaulu zauji. Yawwa, ai ka lura duk inda rikici ya je ya dawo akan shika, kawai in ya buga maka kai ka rasa yadda za ka yi, ka koma maganar ka'idan malamai suke faɗa akan saki, alƙawlu ƙaulu zauji. In ya saka shine zai ce ya saka. Duk abin da za a kawo in ya ce bai saka ba, to kawai ka tafi maganarsa ita ce magana, shine shari'a. A wajen idda fa, alƙawlu ƙaulur zauja ko almar'a da shayarwa a idda a rarra'a. Me yasa? Dan ita take yi ai, ko ta yi ƙarya ta yi iddan ko ba ta yi abin nan ba, miji bai da dalilin da zai zo ya ce wallahi ba ta gama idda ba. Na'am? Bai zai yi ba. Bai zai yi ba. To kaga wannan misali ne. Yanzu wannan matarka ce, tsabar zama da kai yau da gobe, malam ta haddace rubutun ka. Malam, ka san malam akwai masu basira, basira, basira. Duk yanda za ka yi watsatsale, wallahi wani zai yi watsatsala. Ta ce tab, ta ce ba na son sa malam, ba na son sa ne, ba na son sa. Da aka ita kawai a raba auren nan. Shi kuma ya zo ya ce yana neman alfarma dai a bata haƙuri, ta ba shi daman ƙarshe, da yake cingam ne makale mata ne. Wallahi. So shi yasa suka ce dole ya zama siƙa ne, amintacce ne. Kuna tare da ni ko? Amma kama taqaddamat al-isharatu ilayhi fi naw'il mu'allali. Thumma as-sahihu annahu ya ce yaqulu fi riwayati biha kataba ilayya fulan. To yanzu idan ka zo yin riwaya akan al-mukataba ko alkitaba, hadisan da malami ya baka a rubuce ya dunkule ya mika maka ya ce gashi, to idan ka zo riwaya cewa za ka yi kataba ilayya fulanun qala haddathana fulan, dole sai ka sa kataba ilayya dan a gane mukataba ne. Au akhbarani fulanun mukatabatan, dole sai ka kawo kalmar mukatabatan ko kitabatan ko mukatabatan au nahwihi. Wa kaza, haka kuma haddathana muqayyadan bidhalika. In ka ce haddathana sai ka ce mukatabatan, akhbarana shi ma mukatabatan, kataba ilayya mukatabatan. Wala yajuzu itlaqu haddathana wa akhbarana, amma bai halatta a mukataba kawai mutum ya zo ba da riwaya a mukataba ya ce haddathana ko akhbarana ba, bai halatta ba. A to me bambancinsa da wanda malami ya gaya maka kai da shi a sama'i? Da haka ba a yin idlaƙin akhbarana ko menene ko haddathana. Wala yajuzu itlaqu akhbarana haddathana wa jawazahu al-Layth. Amma abun mamaki, al-Layth da al-Mansur wa ghayr wahid min ulama al-muhaddithin wa kibarihim sun halatta ayi idlaqin haddathana akhbarana akan mukataba. Wa jawaza akharuna akhbarana duna haddathana. Wasu kuma suka ce a'a, a dai ce akhbarana akan mukataba amma banda haddathana gaskiya. Malam yake cewa rawal Baihaqi fi al-Madkhali an Abi Ismata Sa'ad bin Mu'adh qala kuntu fi majlis Abi Sulaiman al-Jawzqani فجرى ذكر حدثنا وأخبرنا. Wannan majalisi na Jawzqani aka ta ambatan kalmar akhbarana da haddathana. Fa qultu inna kilahuma sawa, sai ce ai da haddathana da akhbarana duk ɗaya ne ai. Fa qala bainahuma farqun, malam ya ce akwai bambanci tsakanin haddathana da akhbarana. Ala tara Muhammad bin al-Husaini qala idza qala rajulun li abdihi in akhbartani bi kaza fa anta hur. Baka ji ba cewa a Muhammad bin Hussein yana cewa idan wani mutum ya gaya bawansa cewa in akhbartani bi kaza fa anta hur, in ka bani labarin kaza, in ka bani akhbartani, ka bani labarin kaza, kai da ne cikakke. Fa kataba ilaihi bidhalika a sara hurran.
Kuma aka rubuta aka aika masa haka, ya zama wato hur ɗin ne. Wa in qala in haddathani bi kaza fa anta hur, fa kataba ilayhi bidhalika la yu'taqu. Amma in cewa ya in haddathani bi kaza anta hur, in haddastani bi kaza ko haddathani bi kaza, to wannan bai zai zama wato hur ba. Me bambanci? Bayar da labari ko da baka nan za a turo a ce kaza, amma haddathani, me haddathani?
Na'am, shi ne akhbar. Yana wajen.
Gani ga ka. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin haddathani da akhbarani. Shi yasa wasu malaman suka ce a mukataba, riwaya da mukataba, a ce akhbarani, kar a ce haddathani, lil farqi bainahuma. Al-qismu sadis min wato cikin wato aqsamit tahammul, ɗaukan hadisi hukuma sama. Ilamu shaykh at-taliba anna hadha al-hadith aw al-kitaba sama'ahu muqtasiran alayhi. Kawai malami ya ce wa ɗalibi, wannan fa na ji su, sama'ina ne, wannan hadisin sama'ina ne, mana na ji kawai haka. Fajawwaza riwayata bihi kathirun min ashabil hadisi wal fiqh wal usuli wal zahir minhum ابن جريج وابن الصباغ الشافعي وأبو العباس الغمري بالمعجمة المالكي. قال بعض الظاهرية لو قال هذه روايتي، رواياتي كوي روايتي لا ترويها، كان له روايتها عنه. والصحيح ما قاله غير واحد من المحدثين وغيرهم أنه لا تجوز الرواية به، لكن يجب العمل به إن صح سنده. طيب, to wannan kuma iskalin shine malam kisimi na shida, kawai malami ya ba da labari, ilam, ya ba da labari ya ce wa ɗalibansa wannan suna cikin hadisan da na ji su, ya sanar da shi kawai. Ilamu shaykh talib anna hadha alhadith aw alkitaba sama'uhu min fulan. Shi ai wannan littafin da ka gani, ai gaba ɗaya hadisan ciki hadisai ne da na jiyo su daga malam wani, kuma iyanan ya tsaya muktasiran alai. To yanzu wannan wani zai ɗauke shi kawai shi kenan daga ji ka je ka ci gaba da riwaya?
Zai ɗauka kawai labari ne ya
Sanar da shi kawai, ya sanar da kai wannan littafin hadisai na ne na malamina na Kuwait, mun gama zance, shi kenan sai ka ɗauki littafin ka je ka yi ta riwaya.
Da wahala.
To wannan an fafata shi ma akai. Duna an ya azana fi riwayatihi anhu, bai mai izini ba. Fa yajuzu riwayatu bihi fajawwaza riwayatu bihi kathirun min ashabil hadisi wal fiqh. Abun mamaki, da yawa cikin malaman hadisi, da yawa cikin malaman fiqh suka ce aje a yi ta riwaya da usul da zahiri da yan zahiri ma, yan zahiriya. Daga cikin su akwai Ibn Jurayj da Ibn Sabbagh ash-Shafi da Abul Abbas al-Walid ibn Bukair a Ibn Bakr al-Ghamri al-Mujama, wannan nisba ne ila Bani al-Ghamr batnun min Ghafiq al-Maliki. Wa nasarahu fi kitabihi al-Wijaza, ya taimaki wannan ra'ayin a cikin littafinsa al-Wijaza. Wa kahu Iyad an al-Kathiri, Iyad ya ruwaito daga yawa daga cikin malamai su ma. Wa iktarahu ar-Ramhurmuzi, Ramhurmuzi shi ma ya ce yayi, kuma wannan ra'ayi ne, mazhabi ne na Abdul Malik ibn Habib al-Maliki. Wa jazama bi sahibul Mahsul wa atba'ahu, mai littafin Mahsul shi ma haka ya tafi akai da mabiyansa. Bal qala ba'du zahiriyati, wasu yan zahiriya sun ce law qala hadhihi riwayati, da wani zai zo ya ce maka hadhihi riwayati, riwayati, wannan riwayoyi na ne, kawai ya nuna maka da yatsa ya ce wannan riwayoyi na ne. Wa damma ilaihi, ya riƙe kayansa, ga wannan riwayoyi na ne ya riƙe.
An ƙala la tarwiha anni, kar ka yi riwayarsu daga gare ni, aw la ujizu halaka, ban maka izini ba. Kana lahu ma zalika riwayatuha anhu. Kai jama'a, duk da haka kana da dama ka je ka yi riwayar a gare shi. Ina ruwan ba ɓoye ilimi kenan. Wai wannan littafin, sai malamin ka sai ce wannan littafin riwayoyina ne daga malamina na Kaduna, sai ya riƙe littafin sa haka kawai sanar da kai yayi. To yanzu kai gobe in ka tafi, in ka samu littafin nan, sai ka je ka zauna ka naɗe kafa wa ɗalibanka, ka ce malam wane ya sanar da kai, suka ce ya halatta.
Ko da ya ce ma la
Ko da ya hana, ba ya riga dai ya ce maka riwayoyinsa ba ne? Tun da ya tabbatar ai shi amintacce ne, ba ya ce maka riwayoyinsa ba ne, to shi kenan. La tarwiha anni, shi kuma ruwa ilimi ne, kar ka yadda ka je ka yi ruwa. Kai, Allah bai iko. Eh, kawai wannan janibin suka duba kawai, kar a ɓoye karatu. Kun fahimci wannan? To kaga yanzu irin wannan kenan, ya halatta wani ya zo ya zauna a majalisin wani malami ba da izininsa ba, ya ba da hadisi kuma ya je abin nan. Kamar ka ware wasu adadin ɗalibanka mutum kaza ne, sai wani ya zo ya shigo a ciki, kawai sai a ji put ya je yana cikin riwayoyinka. Kaga ka faɗa ya ji, ai ba ƙarya yi ba, kuma ya je ya ce ka koya masa, ka gaya masa. To amma kai kuma za ka ce ai ban maka izini ba.
Ba ijaza.
To wannan kenan. Sai ya ce a kaza haka Ramu Hurmuzi ya faɗa. Iyad ya ce wa hada sahih la yaktabi nazaru siwahu, ba wani abin da duba bayan wannan, ba wani bincike da sama da wannan. Li'anna man'ahu an yuhaddisa bima haddathahu la li illatin, saboda me yasa ya hana shi ya zantar da hadisin? Ai ba wata illa ba ne, wala riba ko wani shakka, a la yu'assir, ba wani tasiri. Li'annahu qad haddatha, to ai ka riga ka gaya masa cewa wannan riwayoyinka ne, bai kawai hadisin ne bai ɗauko dalla dalla ya bi ya gaya maka ba, amma a dunkule ya ce maka duk riwayoyin nan daga malam wane ne. Fa huwa shay'un la yurja fihi, wannan ai ba a canja. Kamar ka ce jama'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da gaskiya, ya umarce mu da gaskiya, sai daga baya kuma ka zo ka ce a na fasa. A ai bai zai yi ba. Eh, ba a canjewa. Wato abin da nake so ku gane, shi yanzu wannan malamin bai ji hadisan ba, ya ji, ya tabbata ya ji na malamin ne ko, kuma ya zo har ya gaya wa wasu ɗaliban su, ya ce waɗannan hadisai na ne a littafin nan na malami na wane, ba shi kenan ba, khalas. Sai kuma daga baya sai ya ce to amma fa kar ku je ku yi riwaya su daga gare ni. Dan me? Akwai wata illa ne? Ba wata illa. To tunda ku ilimi ya dashi ake dai sai an karantar.
Ko gudun fitina a lokacin wataƙila.
Na'am.
Ko gudun fitina a lokacin wataƙila yana ganin an shi hadisansa ne za a iya masa hukuma.
To la'allahu, amma ai kuma kaga wannan gudun fitina ai ba dalili ba ne na sukan ingancin hadisan. Yawwa. To bari ku je. Qala musannif kabnu salah والصحيح ما قاله غير واحد من المحدثين وغيرهم أنه لا تجوز الرواية به. يا رجل زنشان Mai littafin ya ce magana da tafi inganci, da yawa cikin malamai sun ce bai halatta a yi riwaya da wannan mutum da ya ce kar a yi. Imamul Ghazali a cikin littafin Al-Mustasfa, na taɓa nuna muku shi, littafi ne mai kyau na usul, Yayi magana kaza qata al-Ghazali fi al-Mustasfa قال لأنه قد لا يجوز روايته مع كونه سماعه لخلل يعرفه فيه. Shi kuma Ghazali cewa wala Allah da malamin ya hana a yi riwaya da gare shi, watakila akwai wani illa ne, akwai wani abu ne da shi malamin ya sani ya ce kar ku yi riwayar nan. Wa qasa ibn Salah wa ghayruhu dhalika ala mas'alati istid'a'i ash-shahidi anna tahammulahu ash-shahada,
An yahmilahu shahada.
An yuhammilahu ash-shahada fa innahu la yakfi ilamuhu, bal la budda an ya'dhana lahu an yashhada ala shahadati. Shi kiyasi yayi, ya ce dangane da neman shaida, a dan uwanka da zai maka shaida, ka dora masa, ka sanar da shi cewa kana buƙatar shaida, to dole sai ka nemi izininsa ya zo ya maka shaida a kotu. Ba wai kawai labari za ka bashi ba, ka zo kana ba da labari kai yayi shaida ne ko kaza kaza kaza, shikenan kawai a je kotu sai a ce wai ana neman ka, sai ka ce ai ba ce yanzu in ba da shaida ba. To su anan abin da suke ganin cewa dole sai an nemi izini, dole sai an nemi izini, ba zai je ba da shaidan nan haka kawai ba. Qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad ya ce kai wannan kiyasin gairu sahih, lianna shahadata ala shahada la tasihu illa ma al-idhni fi kulli halin, wal hadithu an as-sama'i wal qira'a la yahtaju fihi ila idhnin bittifaq. In shahada sai an nemi izini, hadisi ba wani izini, kaji ya rushe zancen. Wa aidan fa shahadatu taftariqu min ar-riwayati fi akthar al-wujuh. Mun karanta a baya da shaida da riwaya akwai bambanci. Wa ala al-man'i qala al-musannif qabla as-salah, lakin yajibu al-amalu bihi. Mai littafi da ya ce kar ayi, amma aiki wajibi ne a aiki da shi. Abin da ke cikin littafin ko da baka yi riwaya ba za ka aiki da shi. Bima akhbarahu ash-shaykh annahu sami'ahu in sahha sanaduhu. Wadda'a Iyad al-ittifaqa ala dhalika. Iyad yayi da'awar ittifaqi ma akan haka din, yace ittifaqi ne. Al-qismu as-sabi to sai al-wasiya. Me al-wasiya? Hiya an yusiya inda mautihi aw safarihi bi kitabin yarwihi. وجوز بعض السلف للموسى له روايته عنه وهو غلط، والصواب أنه لا يجوز. Mutumin da ya zo zai mutu sai maka wasiya, ya ce maka malam wannan littafin riwayoyina ne a ciki, ko kuma zai yi tafiya zai je wani gari ya ce ga wannan riwayoyina ne, ko da magada za su tashi zai a gaya musu riwayoyina ne. Daga jin wannan kawai ya maka wasiya sai ka je ka yi riwaya. Malam ya ce min aksami tahammuli alwasiyatu wa an yusi ash-shaykhu inda mautihi aw safarihi li shakhsin bi kitabin yarwihi dhalika ash-shaykhu fajawwaza ba'du salafi. Wasu daga cikin magabata sun yi izini a riwaya da wasiya, riwayatu bil wasiyyati kenan. Waye wannan? Shine Muhammad bin Sirina cikin tabi'ai da Abu Qilaba sun yi izini lil Musa lahu, ga wanda aka yi mai wasiya, riwayatahu anhu, kawai ya ci gaba da riwayarsa daga wanda ya mai wasiya. Daga yi maka wasiya kawai ya mutu, kawai sai dai a ji kana ta buga hadisai. Qala al-qadi Iyad li'anna fi daf'iha lahu naw'an min al-idhni wa shibhan min al-ardi wal munawala. Lokacin da aka mika masa wasiyar, in ji qadi Iyad, mika maka wasiyan ai izini ne, ai alamar an ma izini ne ai. Da aka yi ma wasiyan ba za ka je ka faɗa wa wani ba, to don me za a hana ka riwaya? Bai da bambanci da ard da munawala, a bujiro maka da abubuwa mai gama. Qala wa huwa qaribun min al-ilami wa huwa ghalat. Mala yace to dai wannan dai kuskure ne, kuma ya kawo maganar kuma ya kuskurantar da ita. Ibaratu ibn Salah wa hadha ba'idun jiddan, wa huwa imma zallatu alimin aw muta'awwal. Ibara ibn Salah da yace wannan magana ba'id ne jiddan, to ko dai zamiya ce ta malami ko kuma ai mai tawili.
Ala annahu arada riwaya ala sabil wujadati, ana nufin yana magana akan riwaya akan wujada. Kun san akwai wujada, yawwa. Wala yasihu tashbihuhu bi qism al-ilam wal munawalati, bi halatta inganta shi ay a kamanta shi da ilam, sanarwa, munawala da wanda za a miƙa maka. Wasawabu annahu la yajuzu, zance dai da fi inganci bai inganta ba kawai. Alqismu thamin alwijada. Alwijada, me alwijada? Wa hiya masdarun liwajada. Wasawabu annahu la yajuz. Shikenan ni na gama. Ko kuna eh shikenan ina tare da ku. Wa gadan kara ibn abi dam ala ibn salahi wa qala alwasiyatu awqa ay Arfa rutbatan min alwijadati. An yi inkari wa ibn salah, shine ibn abi dam, cewa ina ai wasiya ta fi wijada bila khilaf, wa hiya ma'mulun biha inda shafi'i wa ghairihi fa hadha aula. Sai kismi na takwas, alwijada a sama, wa hiya masdarun liwajada muwallidun ghaira masmu' min al-arabi. Ma'ana kalmar muwallid ne ba daga larabawa aka ji ba, haifarta kawai aka yi aka faɗe ta. To menene wijada? Wahiya an yaqifa ala ahadithin bi khatti rawiha la yarwiha alwajidu, falahu an yaqula wajadtu aw qara'tu bi khatti fulanin aw fi kitabihi bi khattihi حدثنا فلان ويسوق الإسناد والمتن، أو قرأت بخط فلان عن فلان، هذا الذي استقر عليه الأمل قديما وحديثا، وهو من باب المنقطع وفيه شوب اتصال. وجازف بعضهم فأطلق فيها حدثنا وأخبرنا وأنكر عليه. طيب، ga wata matsalar. Matsalar wijada, duka wannan matsaloli ne na mustalau da malamai suke tattauna a kai. Wijada bi kasril wa masdari ne na me? Na wajada. Wijadatu masdar wajada muwallid ghair masmu' min al-arab. Qala al-mu'afi ibn Zakariya an-Nahrawani, ya ce far'ul muwalliduna qawluhum wijada. Mana kalmar wannan wijada din ba daga bakin larabawa ka jiyo ta ba. Fima akhadha min al fima ukhidha min al-ilmi min sahifatin min ghairi sama, abinda aka ɗauka na ilimi a cikin wata takarda ba jiyowa aka yi ba, tsinta kawai aka yi. Wala ijaza wala munawala. Yanzu mu nan karatun da yawanci muke ai duk wijada ne ai. To malami ya je ya buga littafin sa ya rubuta shekara tsakanin ka da shekara jan ɗari nawa, kawai ka je kasuwa, kawai ka je ka ɗauka ka karanta, ka je ka kama hudubar juma'a.
Aka riga sa qala shaykh kaza
Kaga duk yanzu kafin ma mu je ko ina malam ai muna ta riwaya da wijada kan.
Wijada, na'am.
Kafin mu je ko ina muna ta riwaya da wijada. Abinda ake nufi da wijada, ka samu ilimi a rubuce a wata takarda ko a wani littafi, ba fa izini aka ba ka karanta ba, wataƙila ma mai abin bai ma sani ba. Wannan fa wani rikici ne babba fa. To ana iya riwaya da wujada ko ba za a iya riwaya da ba, kuma jin sa kai, kuma ba izini wala ijaza wala munawala, ba miƙa maka yi ba. Yace min tafriq al-arabi bayna masadir wajada للتمييز بين المعاني المختلفة. قال ابن الصلاح يعني قولهم وجد ضالته وجدانا ومطلوبه وجودا. Mutum ya batar da dabbarsa akan faɗi haka. Wa fil ghadabi mujida wajada alaihi, fushi ana fassara wajada da fushi. Wa fil ghina wujida ana amfani da shi. Wa fil hubbi wajida.
Soyayya, wannan kalmar tana da faɗi. Wahiya an yaqifa ala ahadith bi khatt rawiha, mutum ya je ya samu wasu hadisai da rubutun marwaita hadisin ghairul mu'asir da wanda ba zamanin su ɗaya ba. Kamar yanzu ka je ka tsinci wasu hadisai rubutun Shehu Usman Dan Fodiyo, hadisai ne rubutun Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Kaga tsakani da Allah ba zamani ɗaya kuka yi ba, ba izini ya maka ba, ba dama ya baka ba, gashi nan dai ba a sha komai. To mutum ya zo ya tsinci wannan rubutu a cikin littafi, littafin nan bai rayu da mai littafin ba, kuma mai littafin nan bai masa izini ya ce ya je ya ɗauka ya karanta ba. To malami ya ji ya sai littafi har ya kama huɗu ba, har ya kama bayani a wa mutane cewa ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. To ya halatta? In har ya halatta, to akwai laifi dan mutum ya je ya samu hadisan wani a littafi ya ɗauka ya yi riwaya? To ghairul mu'asir lahu, bai yi zamani shi ba, aul mu'asir walam yalqahu, ba su haɗu ba, aw laqiyahu walam yasma' minhu, ko ya haɗu ba su bai ji daga gare shi ba, aw sami'u minhu, walakin la yarwiha ay tilka al ahadith al khassa al wahid anhu bi sama, ko guda ɗaya ba zai iya riwaya cewa sama'i ne ba, wala ijaza. To idan ya zo riwaya an ba da dama zai yi riwaya, falahu an ya ƙula wajattu aw qara'tu bi khatti fulan aw fi kitabihi bi khattihi. In ka zo sai ka ce wajattu ko qara'tu bi khatti fulan, da rubutun wani, haddathana fulan, haka zaka ce. Wa yasuqu al-isnad wal matn, ka koro isnadi da matani, ko qara'atu bi khatti fulan an fulan, hadha alladhi istaqarra alayhi al'amalu qadiman wa hadithan. Wannan shine abin da ake tabbata kai jiya da yau. Ma'ana ya halatta a yi riwaya da wijada, wajadtu bi khatti fulanan haddathani, qara'atu bi khatti fulan akhbarani. Dole sai ka ce bi khatti fulan haddathani, bi khatti fulan akhbarani. Abun mamaki ya ce wa fi Musnad Ahmad kathirun min zalika min riwayati ibnihi anhu bil wijadati. Bar magana a cikin Musnad Imam Ahmad, a cikin Musnad na Imam Ahmad da yawa akwai riwayan da Abdullahi ɗan gidan Imam Ahmad ya ruwaito, ba baban ne koya mai karatu baka da baka ba, wijada ce. Ya ce wajattu bi khatti abi akhbarani. Kaf. Eh wallahi. Amma mu yanzu mun zo bayani kawai cewa muke malam wani ya faɗa a littafi kaza. Bil munasaba, muna ta neman Musnad Imam Ahmad ya gagara sayuwa. Ga dan uwana ya samo mana Musnad, mun same shi. Zan tura ƙofa sai a yi sharing Musnad complete ko complete Musnad. Nan mun ce namu muna so za mu yi mai karatun zuƙu fi mu ga dai ko za mu iya sauke shi haka. Na'am, kuma an samo mai wasali. Yana da kyau, na duba shi na gani. To ɗalibi in yana da iPad zai iya muna yi yana bi, ko yana da babbar waya mai faɗi zai iya, ko kuma mutum ya ɗebi iya abin da zai iya tura mai printing ya buga masa 'yan takardunsa kafin a sake dawowa karatun, ka daɗa samun kuɗi, ka daɗa printing. Amma dai ina burin Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana mu rufe Musnad ɗin nan mu ga me Allah zai yi. Hadisi 40,000 da wani abu. Fa ai ta karanta shi.
Zan tura muku sai a sharing wa 'yan uwa, sai mu ga tsarin da ya kamata mai ko zuwa bayan babbar sallah mu ga ya za a fara fafata shi. Babban sallah, bayan babbar sallah. Saboda sai lokaci ne za a ware masa shi kawai, in an ware shi zamansa ne kawai za mu yi. Hadisan kawai za mu ta karanta muna jin su kawai. Larabcin su kawai muna ji muna ji. Yana makalewa a ƙwaƙwalwar kana ji, eh wannan a cikin Musnad yake, eh wannan a cikin Musnad yake, eh wannan a cikin Musnad. Ba wani sharhi da wani dogon bayani a ciki. Saboda in sharhi sai mu shekara nawa ba a gama ba. Duk inda ake karanta Musnad Imam Ahmad ba dogon sharhi ake mai ba. In ta kama a fassara wata kalma ɗaya biyu a wuce. In ka gana sharhi to ko Bukhari ne ko Riyadu Salihina. Eh yauwa. To daman kuma ɗalibin da ya kai matsayi shine zai karanta Musnad ai. Wanda yana kama tasha yana ganewa. Kuma alhamdulillah duk hadisan an mustakhriji wanda ba gane ba za ka iya zuwa ka koma cikin sauran littattafai sai ka nemi sharhin da bayani. Za mu yi ƙoƙari dai wanda yake buƙatar ɗan bayani ko yaya ne PPP haka za mu yi bayani don kar mu shiga hakkin karatun. Eh, zan so mu yi hakan Allah ya so yadda. In dai mun karanta Musnad kam to ba wani littafin da zai gagare mu mu ji nauyin karanta shi. Yana da kyau ƙwarai, na ga an yi masa aiki mai kyau wallahi. Cikin malaman Saudiyya nan suka sa ɗaliban suka gyara shi. Suna da lokaci, suna da kuɗi, akwai abinci ba damuwa. Wallahi ɗalibai ne 'yan gata malam. Sun yi aiki sosai mai kyau. Eh, to ya danganta ga ɗalibi sai duba Musnad Abubakar Siddiq ka ga guda hadisai guda nawa ne. Musnad Umar Al-Faruq guda nawa, Musnad Usman in ya kawo hadisan Abubakar karab kacab sai ya gama zubo su. In ya kawo hadisan Umar duka sai ya kawo su gaba ɗaya. In ya kawo hadisan Usman, malam akwai karatu a cikin Musnad. Ahlul Baiti wallahi. Ai littafi ne mai daɗin karatu ai. Za a yi sharing kowa ya ga ya mallake shi ya same shi sai mu ga. To kuma ina ba da shawara ɗalibai an samu dama irin ɗan iPad ɗin nan mai ɗan faɗi a rinƙa siya, ba wai don wani abu saboda browsing da tara littattafai PDF. Ko da ba wayan aljihu ba, irin ɗan me ake cewa ɗan tab ɗin nan, ɗan tab ko Galaxy ɗin nan ko iPad ko waye. Ɗalibin ilimi yana da kyau mallake saboda za ka iya yin karatu da shi, za ka iya yin huɗuba da shi, za ka iya bincike da shi. Kuma downloading na littattafai yanzu yawanci littattafai ba a iya zuwa a je a sayi wannan. Downloading ake ta yi ana ta yi dai tun da zamanin ya kawo ba inda za mu yi, Allah kiyaye mana idanuwanmu. Yawan kallon abu yana kashe ido sosai. To amma ya za ka yi, zamani ne. Saboda yanzu Musnad Imam Ahmad ko shekara 5, shekara 3 da suka wuce na sayi wani a Misra ya fi 400,000. A yanzu ina jin Musnad Imam Ahmad da irin bai kai naira miliyan 1 ba. Kwarai kuwa yana nan kaya guda haka. Eh, mai takharijin mai aikin. Ko da na siye shi wallahi na daɗe ina jinya kafin wallahi in na duba wani abun sai ga ai kuɗin sun tafi a wajen littafi. Amma ko yanzu na shiga maktaba ta ina ɗaga kai da na gan shi sai na yi farin ciki. Eh, to kaga in ɗalibi a ce sai ya tara wannan kuɗin ai sai dai a tafi kiyama. Eh, to amma tunda yana iya hawa kan waya kuma ana iya ɗan tsakuran wani abu ka ɗan yi printing. Takarda 50 ce kake da ita, takarda 100 ne ka bayar mai printing ya maka gaba da baya. Sai mun yi karatun ko yaya ne. Eh, Allah ya sa mu gane. Na Ibn al-Jauzi? Dar Ibn al-Jauzi. Ya yake shi? Nawa kuɗin shi? Ya kai nawa? Sai ya fi 100,000 da wani abu. Zai kai. Ƙwarai. Na yanzu littafi mujalladi 6, mujalladi 5 sai ka ana cewa 50,000, 40,000. Kaga ba komai dai a mallake shi yana da kyau gaskiya. Eh, a mallake shi yana da kyau.
Za mu yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa sai a yayyaɗa shi, a fara fafatawa. In ma kaga za ka yi wa kanka wuridi, ka buɗe shi kawai. Kullum ka karanta hadisi 10 ko 20. In ranka ya ɓaci ka ce 50 ma za ka karanta don ka samu sauƙi. Wallahi kafin ka farga za ka ga ka karanta da yawa. Ka bi shi kawai a bisa ƙa'ida, kana sa alama kawai karantawa. Wallahi malam, ba ƙaramin ilimi za ka samu ba. Saboda shi mai hadisi malam ai baya kamfar abin da zai faɗa ai. Mai hadisi ba ina buɗe baki sai ka tuno wani abu da annabi ya faɗa. Ga albarka, albarka, mu'amala da nusus ɗin albarka. Allah ya samu gane. To malam ya ce kenan za a ce Abdullahi ɗan gidan Imamu Ahmad ya yi riwaya da wijada a cikin Musnad da yawa. An samu wannan ko ba ka ba ne ba? Ya ce amma wa huwa min babil munqati walakin fihi shawbu ittisal. Asalin wijada munqati ne, amma kuma akwai alamar wato ittisali, saboda ai ya ce dan sansanin ittisali, kaga ya ce wajadtu bi khatti, na samu da rubutun wane. Waqad tasahala ba'duhum fa ata fiha bi lafz an fulan. Tasahala yake nufi, wasu sun yi sakaci sun kawo a riwayar wijada sai ce daga wani. Qala Ibn Salah wa dhalika tadlisun qabiha. Duk wanda ya amfani da wijada ya ce an fulan, ya ce wannan tadlisi ne mummuna. Idan kana bi haythu yuhimu sama'ahu minhu, in ya zama zai wahimtar da za a ga kamar ya ji ne. Ka zo ka samu wijada ka ce an. Wa jazafa ba'dhum fa atlaqa fiha haddathana wa akhbarana wa ankara alaihi. Wasu sun wuce gona da iri har ma suke in itlaqin ba ni sunan shi haddathana akhbarana akan wijada bai bai. Wa ankara alaihi wa lam yujiz zalika ahadun, shine fa'ilin, ba wani mutum ɗaya da ya halatta haka yu'tamadu alaihi wanda za a dogara da shi. Tambihatun, ga wasu faɗakarwa. Wa fi Sahih Muslim a hadisa marwiya bil wijada. To a cikin Sahih Muslim akwai hadisai da an ruwaito su ta hanyar wijada, amma shi ma ba a ƙyale shi ba. Wantuqidat bi anna min babil maqtu'a, kuma an yi naƙadi wa Muslim cewa waɗannan hadisan suna cikin hadisai maqtu'ai. Ka qaulihi fil fada'ili haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala wajadtu fi kitabi an Abi Usamata an Hisham an abihi an Aisha. Kaga wajadtu fi, kaga wijada ce kuma a cikin Muslim. An kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yattafaqqadu, ma'ana yana bibiyan iyalinsa, ya ƙulu aina ana al-yawma al-haditha. Ta malam kaji ilimi yanzu wannan kaga a cikin Musulmi mashhur hadisin da annabi yake cewa aina ana, aina ana, aina ana. To an yi naƙadi amma dai amma da ansa. وروي أيضا بهذا السند حديث قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعلم إذا كنت إن كنت عني راضية. Hadisin nan da annabi yake cewa Aisha, ai ni na sani idan kina cikin farin ciki da yarda da ni, in ma za ki rantsuwa ma kina cewa Rabbi Muhammad, amma in kina cikin fushi kuma sai ki ce wa Rabbil Kaaba. Wannan hadisin shi ma a cikin Muslim ne, shi ma da wijada ne. Shi wannan abin da yake nunawa halin mata, mace Allah ya sauƙi, Allah rufa asiri mace ba. Yanzu kaga wannan Aisha ne ake ba da labari, uwar muminai. Annabi kansa sallallahu alaihi wasallama sai da ya haƙuri, ya ce ai ina gane ki ranar da kike haba-haba da sakin fuska da ni, inda ƙaunar da komai da komai, rantsuwa idan za ta yi sai ta ce wa Rabbi Muhammad.
Ta ce da na rantse da Ubangijin Muhammad, inni la'alamu anni kunti radiya. Yace in kuma kina cikin fushinki da ɓacin ranki da damuwarki, wallahi malam sunan manzon Allah ba za ta faɗa ba, sai ta ce wa rabbil ka'aba, wa rabbil ka'aba. A jiya fa kina cewa wa rabbi Muhammad, amma yanzu me yasa ba za ta ce wa rabbi Muhammad ba? Saboda akwai wani abu da wataƙila an ɓata mata rai. To yanzu sai haƙuri. Idan har annabi kansa sallallahu alaihi wasallama mace ta yi masa wannan ya yi haƙuri, ni da kaifa ba abun mamaki in mace ta yanka maka duk abin da za ta yanka maka na rashin kyautawa, kaɗan daga aikinsu. Shi yasa wanda ya fi kowa morewa a rayuwa, wanda ya karanta halin mace ya santa, don in ka gane mutum duk abin da zai yi a tafin hannunka yake, kana kallo dariya ma za ka yi, sai ka ce ɗan adam kenan, ɗan adam kenan. Ai ƙwarai kuwa, duk abin da zai maka na nuna kaza, na nuna kaza. To yanzu ga karewa malam, duk abin da mace za ta yi maka, ko me kuke da shi, ta nuna tana ƙaunarka, tana son ka, duk da ka faɗi ka mutu ba, Allah Allah take da wurwuri ta gama ta kaba ta auri wani ba kai ba. Ka duba halin mutanen nan da rashin kirki malam. Eh. Allah ji kansa.
Amma wallahi tun gawar tana saman falo, ƙanwar amarya tana abu ko kada wani ya ɓata wani abu a ɗauka.
Eh. Eh.
Ita ma ɓarin uwar gidan tun gawar tana ciki a rigima ma suke, ba ma 'yan uwan mijin wai su sauko kada a nemi wani abu na
Ka ji fa, ka ji masifa. Kaga shi wannan shahid ayan, shahid ayan, shahid ayan. Dan uwa ne ya mutu, abokinsu ne, ya bar kuɗi miliyan 1000 sama, amma tun kafin a yi masa wanka a kai shi kabari aka fara rikici a kan gawar, a fito ana koran 'yan uwansa ko danginsa kar wani abu ya ɓata, kar a rage musu wani abu da zai mutu ya bar musu. Haka suke. Wata ta bugo min waya, mijinta suna tsakiyar ganiyar abin nan ya faɗi ya mutu. Wai wannan yanzu wai dole sai an yi wata 4, wai ba za a ji music ba, ba za a kalli Z Aflam ba. Wallahi ta ce yanzu malam mutum ya zauna a gida ba kallo, ba zai yi kallo ba malam, dan waƙe-waƙen nan mutum zai dan ɗauke kewa. Na ce yanzu ke yanzu mijin ke mutu a binne shi ko wata ɗaya bai yi ba a cikin kabari, kina nuna kin wallahi. Ta ce ita fa ta matsu, zaman takuran ya ishe ta wallahi. Ko jiya wata ta kira ni ita ma wai gashi abin nan, amma fa suna waya da wani, waya suna waya da wani yana santa kaza kaza. Na ce ba za ki haƙuri ba, ki gama idda, ba za ki haƙuri ba. To shi yasa na gaya muku, ɗalibin ilimi kan bai da uzuri in baka fahimci ɗan adam yadda yake ba. Bai da uzuri ɗan adam da kake ganin, wato mutum da kake ganinsa, musamman mace, har mutum ya zo ya buga hankalinsa ya buga kansa a kanta, ai ka zama banza. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, haka abin yake. To ya za a yi? Sai haƙuri. Manzon Allah ya riga ya yi bayanin halinsu, ya faɗa, dole sai da su za a rayu. Haka dai gashi dai halfway halfway haka ai ta tafiya. Wala lokacin da karanta hadisin nan ce in Allahu akbar, su annabi akwai haƙuri. Manzon Allah ya buɗe baki ya ce ai ni ina ganewa in muna cikin walwala da sakin abunan da ke in kin zo rantsuwa ma ki ce wa rabbi Muhammad, amma lokacin da kita cikin fushi ko wani abu da sauransu, wai har fushi sunansa ba za ta kira ba.
Rabbil Ka'aba. Yau gashi lokacin hadisul ifki da Allah ya saukar da ayoyi ya wanke na Aisha, aka ta saukar da ayoyi cikin suratul Nur. Mahaifiyarta ne ko babanta ka ce ki je ki wa annabi godiya. Ta ce Allah zan godewa. Ta ce Allah zan godewa. To masu tauhidi abin da ce to Allah ne ya kuɓutar da ita, gaskiya ne, haka ne, ba yanda za ka yi. Eh, aƙida dai ba magana wanda ka. Ya ce Allah zan je da godiya. Kuma shi annabin dariya yayi. Shi ne masu sharhi da bayani suka ce to wanda ke ba Aisha ta waye, ta bakin waye wanke kin ya fito, ba sai da mala'ika ya gaya annabin ya faɗa ba. To inda bai faɗa ba sai suka ce to ai kuma shi baya ɓoye abu, dole sai ya yi bayani. To yana da kyau duk mutum ya karanta nasi ya rinka kula, ya rinka ganewa, ka sashi a cikin tatbiq. Wato kullum abin da malamai suke cewa duk abin da ka riga ka fahimci shi kuma ka sa a ranka zai iya yiwuwa kaza ya faru, to in ya faru ba zai bugi zuciyarka ya maka illa ba. Abin da ya fi tasiri wa ɗan adam shine abin da kai baka yadda zai faru ba, ba ka tsammanin wani abin zai faru, ka riga ka cire tsammanin za a iya maka wani abin, aka zo aka yi maka, to sai ya fi maka tasiri a rayuwarka. Shi ne zaka ji yanzu wani ne zai mun kaza, yanzu wani shi zai, a to wani ba mutum ba ne, mutum ne yayi, laysa bi gharib. Yawwa, sai mu samu wajen birki ko a ina muke? Na'am. Wa hadisu wa ajaba yake wa hadisu tazawwajani li sitt sinin. Kun ga wannan hadisin shi ma ai sananne ne. Nana Aisha ta ce annabi ya aure ta tana da nawa? Tana shekara 6. Duk waɗannan suna cikin Muslim kuma da hanyar wijada suka zo. Duk an yi ta intiƙadi da wasu sauransu. Wajaba Rashid al-Attar. Rashid al-Attar ya bayar da amsa a cikin littafinsa cewa bi annahu ruwiya al-ahadithu thalatha min turuqin ukhra mawsula ila Hisham wa ila Abi Usama. Shikenan duka mun ji cewa a cikin Muslim ne aka same su hanyar wujada, kuma masu suka sun soka. Shi amfani wannan ku ɗalibai ku gane, yanzu wanda yake so ya soki sahihai, yake so ya soki ko Muslim ko Bukhari ko na abu, to zai bi wannan magana cewa ai gashi a cikin sahih Muslim akwai al-ahadith as-salasa al-mat'un fiha, hadisai ne guda uku an yi suka akai, an soki Muslim dan ya kawo su an tariqul wijada kuma a cikin Muslim. To ya za a yi haka? Ga sunan hadisan an kawo. To amma alhamdulillah malamai irin su Rashid al-Attar, Allah ya masa rahama, sai ya ce duk hadisan nan da Muslim ya kawo su ba wai bai san ta hanyar wujada ba ne, an kawo su ta wata hanya cikakkiya lafiyayya, cikakkun hanyoyi lafiyayyu musula ta hanyar Hisham har zuwa Abi Usama. Yace qultu wa jawabun akhar, ga wani ansar man huwa anna alwijadata almunqati'a an yajida fi kitab shaykhihi la fi kitabihi an shaykhihi fata'ammal. Shi wujada munqati'a shine wato a samu a hadisan a cikin littafin malaminsa, littafin malaminsa ba wai littafinsa shi kansa ba. Ina fata ana fahimta, ka lura. Wa idza wajada hadithan fi ta'lifi shakhsin, to sai mu dakata anan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa, sai mu yi magariba mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.